أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الأمين المصطفى وآله وأصحابه أجمعين. Your Excellency, the Chairman, and Your Excellency, our Chief Host, I think protocol has been well established, and I will skip that because it's late and now is the action time. And if His Excellency will permit me, I am more comfortable to speak in my native language, Hausa, so I can be able to put things straight, and every single word and sentence and phrase will take its meaning for what it is, because I find English language to be extremely deficient in expressing myself, my intent, and depositing also my content and character. So therefore, permit me to speak in Hausa. Mai girma gwamna, wanda shine uban wannan taro, bisa ga biyayya da shi chairman na wannan taro na yau mai albarka, taron tara abubuwan masarufin zaɓe. Amma kamin mu je ga can inda za mu kai ko mu shiga cikin bayanin za mu yi ɗan takaitacce, akwai wani aminin Fulani da ya tsaya nan kamin ni ya yi jawabi mai gamsarwa, kuma ya ba da shawara, don shawara shawara ce, amma kuma kamar ɗan gurguwa kaɗan. Kuma yana magana ne da warin shi, wato sa'annin shi waɗanda Allah ya bawa dama da ke da wani abu a hannunsu. Sai magana ya ce cikin irinsu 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 irinsu, wanda duk ya ce zai ba da miliyan 20, to Allah wadaran shi, ya kamata ya ba da 50 karanci ko abin da ya sama. Kuma wannan gaskiya daidai ne a irinsu irinsu da kuma mutane waɗanda suke da hannu da shuni. To ya kamata a ce in dai wannan tafiya ta lillahi wa rasuluhu ce, da irinsu 'yan halas malas na irin wannan tafiya don amfanin al'umma, ya kamata su wuce miliyan 20 su ba da abin da ya sama. Amma mu a siyasance, a al'adance, kuma a kunya da kara irin ta mutanen Katsina, wallahi lazim da mai taro, da mai sisi, da mai buhun shinkafa, da mai cefanen cikin leda, duk in su ba mu gudunmuwa muna karɓa. Ko ma da biski aka aiko mana muna so, domin ranar zaɓe akwai wanda za su ci su sha ruwa su jefa wani ƙuri'a. Saboda haka muna ma mai girma, in Allah ya yarda, mataimakin shugaban ƙasa namu mai zuwa cikin ikon Allah godiya, kuma saƙon shi ya isa ga daidai waɗannan waɗanda ya aika ma wannan saƙon. Mu ma kuma muna fatan namu saƙon ya isa ga waɗanda suka ji, wanda ma ba su ji ba su sanar da waɗanda suke nan cewa lallai azimin da mai taro da mai sisi da mai gyaftan zane da mai biski ko da kolo gare ka, muna da buƙata don neman cin zaɓe. To wannan kenan, mai girma gwamna, a gafarce na wannan gyara, kuma don na tabbatar da manufar kenan. Kuma ka san tsakanin dama bare bare da Fulani ai akwai dan wannan wasan da ake jefawa. Saboda muna godiya. To bayan wannan sai magana ta gaba, duk da ba bani dama in yi tawa ta kaina ba, amma ya kamata in tsaya a nan gaba in yi. To mai girma gwamna da sauran shugabanninmu, distinguished Senator Abu Ibrahim, babanmu da makamantansu. To ho wannan kawai taro ne don a tara abin masarufin zaɓe. Amma gaskiya magana shine, wallahi lazim, a dai takara a jihar Katsina wadda na sani, wadda na yi takara na ci tun ina wato shugaban ɗalibai, har na kai ga zama reps, har na je sanata, har nake minista yanzu. Katsina da na sani, bi iznillahi alazim, mun ci zaɓe, duk ya zama gwamna idan Allah. Kowa ya koma, ko ina ya koma, kowa yake yin abin da yake yi, Katsina dai ce, mu kuma 'ya'yanta ne. Kuma ba ni zaton ko a ina kake, ko mutum ala musulmi shi, ba ni zaton zai iya zuwa Musawa ya kada Abu Ibrahim, ko ya tafi Dusi ya kada Hadi Sirika, ko ya je Kafuru ya kada Aminu Bello Masari. Bai yiwa. Kuma wallahi in yana yiwa, bismillah, ai ranar zaɓen na zuwa. Saboda haka za mu tara kuɗi, za mu tara kayan masarufi, ko muna da su kuɗi ba, wallahi muna da su. Wallahi al'azim muna da kuɗi, muna da kayan aiki, kuɗi, wallahi kuma na faɗi, wallahi muna da su. Amma abinda muke da shi kuma, abinda muke da shi kuma wanda ya fi kuɗin, wallahi al'azim muna da mutunci a idanun al'umma. Mu 'ya'ya ne, ko Bahaushe ya san mutum ya ce shi ɗa ne, mu ɗiya ne kuma na gari. Kuma muna da mutuncin za mu ce a zaɓi mutum a zaɓe shi. Muna da mutuncin za a zaɓe mu ma kanmu. Saboda ba ma shakka wata jam'iyya ko wace iri ce a jihar Katsina, A wannan iskar mai kaɗa ƙarƙashin APC, ƙarƙashin Aminu Bello Masari, ɗan takarar mu Dikko, in Allah ya yarda sai mun kai. Kuma ba Katsina ba ma, duk masu wani labari a ko'ina su yau ce akwai wata jam'iyya wadda za ta yi rawa ko a santa wurin president ko a gwamnoninmu, musamman mu Katsina, wallahi tallahi insha Allah lazim wannan jam'iyyar ta faɗi kuma APC ta ci. Saboda mu da muka bar abubuwan da muke yi, muka bar kasuwanci, muka bar neman ilimi, muka bar gwagwarmaya, muka dawo muka ce za mu yi wannan tafiya, mun yi ne bisa ga aƙida, ba domin kawunan ba mafi yawancinmu, a'a, domin al'umma. Kuma al'umma sun sani, kuma mai haskawa ya haska, mai lalubawa ya laluba, mai tambaya ya tambaya, mai zuwa ya je gani ya je gani. Mu mun taka rawa da talaka zai zaɓe mu a Katsina kuma a Najeriya. Ba ma shakka kuma dukkaninmu nan da ma wanda ba su zo ba suna darajar da za a zaɓe su. Ba zan ɗauki lokaci mai gidan gwamna, kai haƙuri. Amma wato abin da yana ci min rai sai in ta ana wani rubuta wani social media da wata jarida da hype, hype, hype. Ai abin da ke ƙasa shi ke ƙasa. Ban manta shugaban ƙasa mai gaskiya Muhammadu Buhari, wata rana aka ce in je yi takara ta House of Reps. Insha Allah kai ni tsakanin ga Allah ni dan kasuwa ne, na so a ci gwamnati a bani kwangila kawai, ko kuma in je in saya in saida, ya fi mun kwanciyar hankali. Ya ce oh haka ne? Na ce eh. Dan me yasa ni aka ce in takara? Ni in kyamun siyasa ce ana fi ku har ma kulle yan siyasa ne. Amma yanzu babu wata mafita da zaka fidda al'umma in baka yi siyasa ba kai rawa. Abin da duk ya samu al'umma ka za ka kuka da shi. Sai wanda kake kyama kake ganin shi ko jahili ko ba kauye, sai ya je ya zama abin da zama ya dokoki kuma ka bi ya bata ƙasa ka kasa yin kuka. Amma in gyara kake so ka yi sai ka shiga ka gyara. Tun ana yi ana yi ana kasawa, ana yi ana kasawa, har wata rana yi da kyau. To yanzu mun fara ganin da kyau. Saboda haka ya ku al'umma, ina so in roƙi ku abu guda ɗaya. Gaskiya ɗaya ce. Wallahi tallahi da ɗan takararmu da ɗan takarar jam'iyyar adawa ta Katsina a tsaya a mutum a tsaye, wallahi namu yafi. A buɗe baki a yi magana namu yafi. A je a zanna a kalli mutum da mutum, a kalli gida da gida, a kalli abin da ake cewa a turance pedigree, don ban san ce asali, don ka a bata wata fahimtar daban. Namu yafi. Kuma kullum zaɓin Allah shine zaɓi. Da ana cin zaɓe ko a faɗi zaɓe, bayan an faɗi zaɓe a watsi da jam'iyya, da Right Honorable Aminu Bello Masari Dallatin Katsina bai zama gwamna ba. Ya ci gwamna, sanatoci dukkanin mun ci, reps kowa ya ci, banda mutum ɗaya ina tsammani ko biyu bai samu ba. Ya watsar da mu? Bai watsar da mu ba. Waje gwamna yau? Aminu Bello Masari. Saboda mu tsaya mu hakikance, mu bi turbar gaskiya, mu yi tarayya da masu gaskiya, ko ma dan faɗan nafsi. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqallah wa kunu ma'as sadiqina. Ita ta haɗa mu da waɗanda muke bi ko muke ta bin su, mun kawo gaci. To a ƙarshe mai girma gwamna, ina so in jaddada wa mutane cewa ba wai dan mutum bai shiga rediyo ko ya shiga social media ya magana ba, ba ita ce ba. Abin shine na farko ya makansa alƙibla, mun yi makan alƙibla zuwa ƙasa, zuwa ga talaka, zuwa ma ga masu hannu da shuni. Domin gwamnati ta mai hannu da shuni ce, ta talaka ce, ta mai kuɗi ce, ta mai ilimi ce, ta malami ce, ta ma jahili ce, ta kowa ce. Ba wai da abin nan da ake cewa a talaka talaka, a shi ma mai hannu da shuni yana da haƙƙi akan gwamnati don ta yi abin da zai bunƙasa abin da yake yi don ya taimaki al'umma, ko aiki ya ɗauka ya taimaki wani, dole a kare mai mutunci shi. Shi kuma talaka da baya da shi, haƙƙin gwamnati ne ita ma ta yi abin da ya kamata. Wannan ita kawo gwamnati, ko muna nan daram. Mai girma gwamna, in Allah so Dikko ka ci zaɓe insha Allah. Abin da muka ce za mu bayar, ni nawa ba zan faɗi ba a stage, amma na abokananmu da sauran mutane irin waɗanda za su nuna muna da daraja a cikin ƙasa. Wato mun daɗe Najeriya muna neman kuɗi, mun daɗe muna yawo, mu shiga Port Harcourt, mu shiga Lagos, mu je Ilori, mu je Asaba, mu tafi Jos, mu tafi Borno, suna nan muna da mutunci. Za mu zo kuma za mu faɗi abin da za su faɗa, kuma in Allah ya yarda sai an tafa mana. Saboda haka muna roƙonku maza da mata, mai taro mai sisi ya ba da gudunmuwa. Babbar gudunmuwa, kowa ya koma ƙaramar hukumar sana na zaɓe ya kawo ta. Ina so in ga Right Honorable Sada Soli a Jibiya ya kawo Jibiya, bayan ya ba da gudunmuwa ta tsakiya kuma ya ce ya kawo min Jibiya. Haka Hadi Sirika zai yi, ya ba da gudunmuwa a tsakiya mai kabri, sannan ya tafi Dutse ya kawo min Dutse.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much for your audience.